Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya mana dare da yini aya ce ga wanda yake so ya gode wa Allah ko yake so ya wa'azantu, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe mu wane ne ya fi kyawun aiki a gobe ƙiyama. Shi Allah nan mabuwayi ne mai gafara. Ina mai shaida hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, zaɓaɓɓensa ne, badayensa ne, wanda Allah ya aiko mana shi ya zamanto rahama da tausayi da luɗufi da laɗafawa ga wannan duniyar gaba ɗayanta, ya zamanto ma wannan duniyar mai albishir ga masu aikata kyawawan ayyuka, mai gargaɗi da tsawatarwa ga masu aikata munanan ayyuka, ya zamanto mai kira da da'awa zuwa ga tafarkin Allah da izinin Allah ɗin, ya zamanto ma al'umma tasa fitila a bar haskakawa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da shi da iyalan gidansa da sahabansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da dukkan wani nagartaccen musulmi da yake sunnantuwa da sunnan manzon Allah, yake rayuwa akan tafarkinsa, yarda Allah ta tabbata a gare su har ranar tashin kiyama. Allahumma amin. Bayan haka, ya ku ƴan uwana musulmai, ya ku ƴan uwa mumunai, ya ku ƴan uwana masoya masu daraja da kima, ina muku wasiya ni da kaina da ku masu sauraro a wannan mimbari mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a wannan rana ta Juma'a mai albarka, da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu zamanto masu bi, masu ɗa'a da ladabi da biyayya ga Allah har izuwa ga ranar tashin kiyama. Allah yana cewa hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka bawa littafi, Yahudu da Kiristoci, kafin mu al'umman musulmi, cewa Allah ya ce ku ji tsoron Allah matuƙan tsoro. Babu shakka tsoron Allah shine babban guzuri da ya dace kowanne mutum ya tanada wa kansa saboda doguwar tafiyan da za a yi a nan gaba, ita ce tafiya zuwa ga ranar tashin alkiyama. Wani yau zaman shi a kabari, shekarun da ya a kabari ya ninninka shekarun da ya yi a doron ƙasan nan. To lallai guzurin da ya tun wannan shekarun da yake raye a doron ƙasa shine abin da ke taimaka masa a zamansa na kabari. Ku sani ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu Juma'a ta yau ta 18 ga watan 4 na shekarar miladiya 2025, wanda ta yi daidai da 20 ga watan 10, shine Shawwal, na shekarar hijiriya 1446, inda taken huɗubarmu take cewa wato son ƙasa, kishin ƙasa, wato abu ne tabbatacce a cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mahallin da Allah ya ajiye ka, ba kai bane ka zaɓan makanka wajen, an haife ka, ka rayu, ka taso, ka tarar da cewa ga inda Allah ya zaɓan maka ya ajiye ka. To wannan tsari ne na Allah, dole ka gode wa Allah, ka yi kishin inda ya ajiye ka ɗin, ka zamanto mai bunƙasa alkhairi a wannan muhallin, mai tunkuɗe ma wannan mahallin da wanda suke rayuwa da kai a wannan mahallin, ka zamanto mai tunkuɗe musu sharri. Wannan shi ake kira kishin ƙasa, shi ne ake cewa son ƙasa a zuciya. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da ƙima, lallai son ƙasa ko kishin ƙasa wannan abu ne da Allah ya halicci mutum a kai, ya halicce shi a kai, kuma abu ne da yake gudana a jikin jinin ɗan adam. Sannan abu ne kuma wanda sai da shi zuciya take bugawa, sai da kishin ƙasa jini ke zagayawa yake gudana a gangan jikin mutum. Wannan haka Allah ya halicci mutum da san inda yake, da ƙaunan inda yake, da son kyautata inda yake. Ko gida ne Allah ya mallaka maka yau, kullum za ka ga kayi fenti, in nan ya kuje za ka kira a gyara, in nan ya yi kaza ka gyara, ka gyara falo, ka abu nan muhallin da Allah ya baka, kullum tunanin ya za ka gyara shi.
To haka nan ma ƙasar da Allah ya ajiye ka, ya halicce ka, ya zamanto tunaninka kullum ya wannan ƙasar za ta zauna lafiya, ya za ta ci gaba, ya me zai mata koma baya a gyara, a hana, a riƙa tunkuɗa ta ta yi gaba. In Allah ya maka ni'iman abu, to lalle ya kamata ka gode masa. Ko da wannan wajen tsaunuka ne, ko da sahara ne, turɓaya ce, ko da wannan wajen ruwa ne, yanzu akwai masu rayuwa a kan ruwa. In ka je kudancin ƙasan nan, kan ruwa suke rayuwa. In za ka wannan gidan daga wannan gidan a kwale-kwale za ka, in za ka yi tallen abinci da miya a zuba a plate ma, za ka ga a kwale-kwale ake yi. Yara ƙanana haka suke rayuwa, kuma babu wanda ya isa ya raba su da wannan wajen, suna son shi sama da yadda suke son rayukansu. Duk wanda ya ce zai kau da su a nan ya ƙaurar da su, wallahi sai dai su mutu. Nan Allah ya ajiye su kuma nan suke so, nan suke so. Kullum burinsu in sun je wani gu, ya za su koma can, ya za su koma can. Kai kuma in ka je ka ce, kai ina, yini ɗaya ba zan iya yi a nan ba, zan koma gida. To kowa da inda Allah ya zaɓa masa. Kai waɗansu Allah ya zaɓa musu mahalli, daskararriyar ƙanƙara ake yi, za ka ga ko'ina ya daskare, gida ya daskare, mota ta daskare, hanya ta daskare. Wani sa'i sai an zo ana sharan ƙanƙaran nan ana fasa ta, amma nan suka fi so a rayuwansu, nan suke kishi. Babu wanda isa ya kauda su a wannan wajen sai dai bayan ransu. Kai, ko da akwai cutar wanda yake fama da ita a wannan wajen, da bala'in da yake fama da shi, wallahi mutum idan ya bar wannan wajen, za ka ga ya bar shi amma yana alhini, yana nuna jimami, yana nuna damuwa, yana mafarkin wannan wajen, yana tunanin wannan wajen, yana shauƙin wannan wajen. Shi ne abin tunaninsa, wajen ne abin mafarkinsa kullum, saboda nan ya girma, nan ya rayu, nan ya tashi, ya ga ga gidan suwa ne, ga gidan suwa ne, ga mahallin suwa ne, ga muhallin suwance. Ɗan adam nan yake so. Wajen da ya rayu, akwai abubuwa na tunanin da baya mantawa da su, nan yake, nan ‘ya'yansa ya same su, a nan ne iyayensa suke, nan ne kakanninsa suke, nan ne ‘yan uwa gaba ɗaya suke. Wasu suna rayuwa a ƙarƙashin wannan wajen sun mutu an binne su, waɗansu suna yawo a doron ƙasan wannan wajen. Sai ka samu mutum duk abin da yake nemowa can yake kaiwa, ya nuna maka ya gina gida, ya huta, wannan wajen ba a manta. Me yasa? Zaɓi ne da Allah ya masa na wannan wajen, ya rayu a wajen, a rayuwarsa ta duniya, nan ne Allah ya azurta shi, nan ne wajen rayuwarsa, kuma shi ma nan gaba nan ne kabarinsa yake, nan ne izzarsa, abin takamarsa, nan ne wajen da yake a tutiya da shi, nan ne kuma inda idon shi kullum yake kallo. Babu wani wajen da zai ji lallai ya kai inda ya fito daraja, saboda zuciya tana ɗamfare da wannan wajen, babu abin da ya fi zuciya daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani cewa ga abin da ya ce wa mala'iku lokacin da zai halicci ɗan Adam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'ikunsa ba wai shawaransu yake nema ba, ya ce zan sanya khalifofina a doron ƙasa. Bi ma'ana su ne mutane masu raya ƙasa, su zauna mun a ƙasan in ji Allah da na halitta musu. Da Allah ya tashi ajiye mutane ‘yan Adam sai ya rarraba su, waɗansu ya ajiye su a Asia, a Asia ma wurare daban-daban daban-daban, waɗansu ya ajiye su a Europe, waɗansu ya ajiye su a ƙasashen Larabawa, cikin Sahara kullum tana tafarfasa da duwatsu ma malam, kaga mutum yana jiƙewa amma ba inda yake so sai nan. Waɗansu ya ajiye su kan ƙanƙara da sanyi ma malam, waɗansu kuma sai ya tattaro su ya kawo su Afirka, ya ajiye su ma ya rarraba su wurare daban-daban daban-daban daban.
Wannan haka Allah ya watso su, ya rarraba su, ya ajiye su. Mala'iku suka ce, bai dace aje ɗan adam a doron ƙasa ba, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah za ka sanya maɓarnata a doron ƙasa, masu zubar da jini, su halaka dukiyoyin mutane, ga mu muna tsarkake ka ya Allah, muna kaɗaita ka, ba mu saɓa maka, ashe za ka ka ɗan adam mai saɓa maka? Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Ya faɗa mala'ikun haka, sai ga annabawa sun ɓuɓɓugo cikin mutane, sai ga manzanni, sai ga shuhada'u, sai ga salihan bayin Allah, sai ga waliyan Allah, sai ga mutanen kirki, ga sunan suna yaɗuwa a bayan ƙasa, wanda ba abin da suke yaɗawa sai alkhairi. Waɗansu kuma suka zo kamar yadda mala'ikun suka ce, maɓarnata, masu zubar da jini, masu halaka dukiya, masu halaka rayuka, masu cin mutunci, masu ɓarna a doron ƙasa. Duk abin da aka sa ƙasansu sai sun ɓarnata shi, sun lalata shi. Subhanallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kishin ƙasa, suna mala'iku sun nuna suna kishin inda suke, suna tsarkake Allah, ba sa saɓa wa Allah. A wata aya Allah ya ce, mutanen kirkin da in muka ajiye su a doron ƙasa muka ba su mulki, farkon abin da suke aqamu salata, suna tsaida sallah, ana koya mutanen da ake sallah, wa atu zakata, suna ba da haƙoƙin Allah na zakka, suna umurni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki. Kyakkyawan ƙarshe tana hannun Allah da rinjaye. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ƙara yadda a gare shi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita daga Makka, aka fidda shi zai hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga abin da ya ce lokacin da zai bankwana da Makka, ya ce ma atyabaki min baladin, babu wani gari da ya fi ki soyuwa a gare ni, wa ahabba ilayya, babu wani garin da ya fi soyuwa a gare ni, kuma gari mafi tsafta a gare ni irinki, da ba dan mutane na sun tirsasa ni, sun fidda ni daga garinki, daga gare ki ƙarfi da yaji ba, wallahi da ba zan taɓa wa zama a wani gu a duniya in ba ke ba, ba zan iya rabuwa da ke ba, domin ƙasarka ita ce kaman uwa a gare ka, wanda ta rungume ka tun kana yaro, ta riƙe ka, kake ƙaunarta, take ƙaunarka har ka girma ka zamanto wani abu. Kuma a kanta Allah ya azurta ka, a kanta ka yi aure a wannan garin, sannan ƙasar ne kuma za ta baka mahalli ranar da ka mutu, inda za a tona a binne kuma ta rufe ka, ta rufa maka asiri, ka yi ta zama a cikinta har ranar tashin kiyama. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga gare ta muka halicce ku, cikinta za mu mai da ku, sannan daga gare ta za mu fidda ku wata rana, shine ranar tashin kiyama. Allah samu je a sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wannan maganar, inji Abdullahi dan Abbas, ya yi maganar ne cikin baƙin ciki na rabuwa da Makka, baƙin ciki da jimami da ƙaunan Makkan da wato damuwan barinta da nuna shauƙi a gare ta. Manzo Allah yana hijira, da ya je wani tudu sai ya waiga ya kalli Makka, sai ya sa fuskan shi ya kama hanyar Madina. Da an je wani gu sai ya waiga ya hau ya kalli Makka, sai ya ci gaba. Wannan yana nuna fita ne da bai so rabuwa da garin shi ba, bai so rabuwa da ƙasarsa ba. Lokacin da ya isa Juhfa, can wajen Jidda inda ake ɗaukan ihrami a hanyarsa ta zuwa Madina, sai ya ji shauƙi da ƙaruwan son Makka ya ƙaru a zuciyarsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa da aya, da ya ga irin damuwan da manzo Allah ya shiga a zuciyarsa, sai Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, lalle Allah da ya saukar maka da alqur'ani na ya Muhammad, laradduka ila ma'adin, zai mai da kai zuwa ga Makkan wata rana ka ziyara, baka rabu da ita gaba ɗaya ba. Sai ga manzon Allah kuma an ci nasara akan kafiran Makka, ta dawo ƙarƙashin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya faɗi wannan a Juhfa, dab da mutanen Makka, Kuma lokacin da yake tafiya yana waige-waige yana kallon Makka ɗin nan, yana cike da shauƙi. A lokacin an sa raƙuma 100 ga duk wanda suka ka Annabi a raye ko a mace, an sa tukuici. Amma duk da haka ya tafi ya tsaya ya waiga ya kalle ta, bai tunanin bari ya yi sauri ya ɓuya kar a kashe shi. A'a, Makkan ce a zuciyarsa, ita ce a zuciyarsa, ita ce, ita ce, ita ce. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da kima, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayin da ya isa Madina, ya zauna a Madina, ya yi mahallin kansa, ya gina masallaci, hankalinsa gaba ɗaya ya taru yanzu a matsayin shi na ɗan Madina ne, da ya saba da Madinan, to sai ya zamanto yana addu'a wa Madina ɗin, cewa ya Allah, ina roƙonka ka sanya mun soyayyar Madina a zuciyata irin soyayyar da na so Makka ko sama da haka. Ya Allah, na roƙe ka, ka sanya mun son Madina sama da yanda nake son Makka na sota a baya. Ya ce Allahumma habbib ilaina madinata ka hubbina makkata aw ashaddu. La ka sanya mana soyayyen Madina a zukatanmu irin wanda muka yi Makka ko sama da haka ya Allah. Ku duba ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, lokacin da ya yi wannan maganar, lokacin ne ya ji fa ya rabu da Makka kwata-kwata, yanzu shi ɗan Madina ne. Yanzu Madina ta dawo ƙasarsa, bai batta ba, ita ma ya mata addu'a irin wanda ya wa Makka. Ya yi addu'a cewa Allah ya azurta shi da son Madina, son ƙasansa, sama da yanda yake son Makka, domin Makka yanzu ta zamanto ta wasu. Wa mithla ma da'a bi hubbiha qad da'a laha, kaman yanda yayi wa Makka Madina, Makka addu'a, to yayi wa ita ma Madina. Yace Allahumma ij'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi makkata min albaraka. Ya Allah, ka sanya wa Madina albarka, komai nata ya zamanto mai albarka, riɓi biyu irin abin da kai wa Makka, kai wa Madina riɓi biyu ya Allah. Ka ninka albarkan Madina sau biyu sama da wanda kai wa Makka. Ya zo a cikin Sahihu Muslim, ya ce Allahumma barik lana fi tamrina, ya Allah ka mana albarka a dabinonmu na Madina. Duk bishiyar dabino ta Madina ya Allah ka mata albarka. Wa barik lana fi madinatina, Allah ka yi wa garinmu albarka, Madinan gaba ɗayanta. Wa barik lana fi sa'ina, ya Allah ka yi wa mudu ma'auninmu da skelinmu da muke auna abinci da abin da za mu sha, Allah ka masa albarka. Ka yi wa mudunmu albarka, ka yi wa ma'auninmu albarka. Allahumma ya Allah, inna Ibrahima abduka, lalle annabi Ibrahimu bawanka, wa khaliluka badayenka, wa nabiyuka annabinka, wa inni yayi wa Makka addu'a inda ce Allahumma ja'al hadha balada aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan nasi tahwi ilaihim, sai ce warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Allah ka azurta su da abinci, ka azurta su da cimaka. Yace ya Allah, yanda bawanka, annabinka, badayanka yayi addu'a wa Makka annabi Ibrahim, to ni ma Muhammadu bawanka ne, annabinka ne, manzonka ne, ya Allah ni ma zan yi wa Madina addu'a ita ma, amma ka ninkata wa addu'ar da albarkan da za a yi wa Madina ninki sama da na Makka. Haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, ya ce wa innahu da'aka li Makka wa ana ad'uka lil madinati bimithli ma da'aka li Makka wa mithlahu ma'ahu. Ni zan maka ya Allah ka mana dobul addu'a ta abin da zan roƙan ma Madina, ka ninka shi ninki biyu sama da abin da annabi Ibrahim ya roƙan wa Makka. Idan ka duba, ka haɗa yanda son ƙasa da kishin ƙasa ya zo a cikin Alƙur'ani Da yadda zuciya take ɗamfara da waje, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo mana picture, ya ce walau anna katabna alaihim, da za mu wajabta ma mutane ko Yahudawa ko mushrikai, aniktulu anfusahum, cewa su kashe kansu, aw ikhruju min diyarikum, ko ku fita daga garuruwanku, ku bar garuruwanku. Allah ce ma fa'aluhu, wallahi mutane ba za su yi ba, illa qalilun minhum, yan kaɗan ne za su yi haka, yan kaɗan ne za su yi haka. Wallahi da ba dan rashin tsaro da kwanciyan hankali da yake nan ƙasan ba, wallahi wani kullun da yana ƙauyensu nan zai je ya kwana, kullun da yana ƙauyensu. Allah ya ce kuma duk yanda kai wa mutane da za ka wajabta musu, ni Allah un saukar da wani abu wajibi, un ce mutane su bar garuruwansu su fita su koma waɗansu, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ‘yan kaɗan ne za su fita su bari. Saboda me? Saboda yanda zuciya ta ɗamfaru take son mahallinta, take ƙaunar muhallinta. Ko an kore ka a wajen saboda zaman lafiya, wala duk inda ka koma wannan ƙauyen naku shine a zuciyarka, shine kake mafarki, shi kake tunani. Tsaunukansu suke zuciyarka, da rafukan wajen, da bishiyoyin wajen, da hanyoyin wajen, da geographical area na wannan wajen shine a zuciyanka. Sai ka yi shekara 10 in ka tashi mafarki can kake yi, wallahi baka mafarkin inda kake, saboda ba nan kai ƙuruciya ka taso ba. Subhanallah, kuma dole ne yasa ka bar wajen. Saboda haka a wani waje Allah Maɗaukakin sarki yana haɗa ƙasa da zuciya. Yanda mutum ke son ransa haka yake son mahallinsa, shine a wannan ayar take magana. Wani gu kuma sai Allah ya yi ittirani ya haɗa tsananin son mahalli da ƙasa da gari yanda mutum yake son addini, bi ma'ana yanda ba za a raba ka da addini ba, haka ma ba za a raba ka da mahallinka ba. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba kyautata wa mutane da kafiran da ba su yaƙe ku suka taɓa muku addini ba, sannan ba su fidda ku daga gidajenku da garuruwanku ba. Allah bai hana ku kyautata musu mu'amala ba. Amma wanda za ka munana wa mu'amala shine wanda ya munana maka. Ta yaya munana maka? Ya yaƙe ka don addininka. Ta yaya munana maka? Ya raba ka da garinka da kake so ka taso a ciki. Mu duba tasiri na yanda mahalli da gari da ƙasa take a zukatan mutane. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu albarka, waɗannan ayoyi da waɗannan athar da hadisai da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka yake roƙon mata albarka, Annabi Ibrahim ya kawo iyalinsa, matan shi ƙwaya ɗaya ita ce Hajara, da ɗanta jariri Annabi Ismail, ya ce wa Allah inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in. Ya ce ya Allah gashi na ka iyalina da ɗana a wani ƙungurumin daji busasshe ƙeƙashashe da baya makarɓan shuka. Biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Allah na kawo su li yuqimu sala. Amma ya Allah ina roƙonka faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ka sanya zukatan mutane su ƙaunaci wannan wajen inda na kai iyalina. Rabbi ij'al hadha balada aminan. Yace ya Allah ina roƙonka ka sanya aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro a can inda na je na aje matata ƙwaya ɗaya da jaririnta, kuma ka sanya mutane su ƙaunaci wajen. Me yasa sai da ya roƙi zaman lafiya da aminci kafin ya ce ya sanya mutane su riƙa tuttuɗawa suna zuwa wannan wajen? Saboda in akwai tashin hankali mutum ba zai je ba, ba zai je ba. Sam, sai da ya roƙa mata zaman lafiya, mata ɗaya da ɗaya. Wani danginsa da zurriyarsa da mata uku, huɗu, ‘ya'ya 20, 30 suna waje. Duk a nan garin suke, duk a nan ƙasan ke. Amma ka samu lafazin mutane, lafazin matasa, lafazin ‘yan nan ƙasan babu alheri ga ita ƙasan.
Ji mutum da ya motsa tsinanniyar ƙasa irin Najeriya, la'ananniyar ƙasa, matsiyaciyar ƙasa, makaza, makaza, ba ka taɓa jin fatan alkhairi ga ƙasar da mutum ke zama da mahallin da yake zama. Ba ka taɓa jin fatan alkhairi a bakunan mutane. Ba ka taɓa jin fatan alkhairi da addu'a ga waɗanda Allah ya damƙa jagorancin ƙasan da inda mahallinsa. Ba ka taɓa jin fatan alkhairi da addu'a mai kyau. Ba ka taɓa ji. Tsinannen wane, la'ananne, matsiyata, ɓarayi, ‘yan kaza, ‘yan kaza, ‘yan kaza. Shi ma ya cire tsammani kawai babu, ba a haka. Inna Allah yuhibbul fa'al. Manzo Allah sassale ya ce Allah yana son alfa'al. Me alfa'al? Harcen mutum ya saba da faɗin alkhairi. Wa qulu lin-nasi husnan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutum kar ya zagi inda yake mahallinsa, kar ya zagi ƙasansa, kar ya tsine wa ƙasarsa, kar ya la'anci ƙasansa, kar ya la'anci jiharsa, kar ya la'anci mahallin da yake zaune Allah ya ajiye shi. Ba ƙasar ba ce take lalace, a'a, mutane ne. Amma ƙasar tana nan yanda Allah ya yi ta. Don baka taɓa noma bata baka abinci ba, kaga tana nan yanda take. Bata taɓa hana ka ruwa ba, bata taɓa hana ka ciyawa ba, bata taɓa hana ka gyaɗa in ka shuka ba, bata taɓa hana ka masara in ka shuka ba, bata taɓa hana ka ba, bata taɓa hana ka ba. Ashe ba laifinta ba ne, ba ita bace, mutanen ne. Su kuma addu'a za ka yi, Allah shirye su. Ko kai ne a gidanka wani sa'i mata ɗaya yara bakwai, wani sa'i sai an taya ka da addu'a, duk an rikita ka, an burkita ka, ka fita hayaniyanka, ka fita yanda kake asalinka, ka fita haicinka. ‘Ya'ya bakwai kawai, in Allah ya jarrabe ka da ‘ya'ya biyu cikin bakwai ɗin nan, wallahi sun isa su kashe rayuwarka a duniyan nan, ka firgice, sa maka hawan jini, su sa maka bugun zuciya, nan take ka ji faf kawai ka bar duniya. Mutum ya riƙa fatan alkhairi, kada ya ɗebe tsammani cewa gyara zai zo. Ta ya za a yi ka tsine wa ƙasarka alhali nan kake rayuwa, nan ne Allah ya zaɓa maka? Ta ya za a yi ka tsine mata ka la'ance ta, nan ne iyayenka ke kwance a ƙarƙashinta yanzu haka, ‘ya'yanka nan suke kwance, matanka nan suke kwance, masoyanka, kakanninka, baffanninka, kawunanka, su innanka da masoya duk a ƙarƙashinta suke kwance a yanzu haka. Kuma kai ma yanzu haka amma haihuwa wani yaro yana rarrafe a kanta, ka tsine mata, ka la'ance ta, ta ya za a iya rayu ya ji daɗi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a hadisul qudusi, ana inda dhanni abdi bi, ni ina nan in ji Allah yanda bawa na ya zace ni. In ka kyautata mun zato, ni Allah mai iya maka ne, mai gyara maka ne, mai kawo maka sauyi ne, ya ce za ka same ni a haka. In ka munana mun zato cewa ni ba zan iya maka ba, ba zai yiwu ba, to a haka za a zauna akan ba zai yiwu ba ɗin. Amma in ka kyautata, shi Allah ala kulli shay'in qadir, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu ya kaga Allah madaukakin sarki ya ka canji. Kar mutum ya kuskura ƙasan da yake rayuwa a haɗa baki da shi a ci amanarta. Kada ya kuskura mahallin da yake rayuwa a haɗa baki da shi a ci amanar wajen. Galiban wani ta'addanci kaga ‘yan wajen ne suke kai sirrin mutane, a zo a kashe, a zo a ɗiba, a ɗan yaga musu wani ba ɗan kaɗan, wanda la yusmin wa la yughni min ju. Yawanci cin rashawa za ka ga mugu zai shigo a ba mutu abu a shigo da bala'i mahallinsa. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da wannan, to ya jarrabe shi da ha'inci, maci amana. Baƙin munafiki ko ba zai ji daɗin rayuwarsa ba, la a nan duniya wala a gobe kiyama. Saboda haka su kuma ga waɗanda Allah ya damƙa musu amanar ƙasan, to su tuna su suka fita suka nema, su suka cusa kansu, suna zaman zamansu da kyau, alaƙansu da Allah da kyau, alaƙansu da mutane da kyau, alaƙan shi da masallaci da kyau, alaƙan shi da alƙur'anin Allah da kyau, alaƙan shi da ibadarsa da kyau. Ya zo ya cusa kansa, ya nemo wannan nauyin ya ɗora wa kansa.
Na fa asbaha zaluman jahulan, sai ya wayi gari mai zalunci. Mutane suna shan wahala, duk wanda Allah ya bashi amanan shugabancin jama'a, wallahi ya shirya, Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Allah zai tambaye shi rayukansu da jinanensu da dukiyoyinsu da mutanensu. Galiban shugabanni fa su suna ba ruwansu da gyara wai halayen mutane, halayen matasa. Ka yi ta shaye-shayenka ba ruwa, in ba ka taɓa wani ba, ba za a taɓa ka ba. Ko ya fito ya ta fasikanci. Duba yaranmu ƙanana yadda suke fitowa a TikTok, kamar babu gwamnati a jiha, kuma an san inda suke, an san gidajensu, an san rayuwansu. Yahsabuna, suna zaton Allah ba zai tambaye su tarbiyyan matasan da Allah ya ba su ba. Allah zai tambayi mutum tarbiyyansu. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Duba yaran mata ƙanana yanda suke fitsarancewa a TikTok. Kwanaki na ga shugaban majalisar dattawa wakilai, za a sa doka a kashe irin waɗannan abubuwan duka a social media a batsa nan ƙasan. Da ya nemi jin ra'ayi na ‘yan uwansa, ‘yan kaɗan ne suka yi ihun suna so, suka nuna suna so, da yawa suka nuna ba sa so a bashi. Shugaba, Allah zai tambaye ka irin waɗannan baɗalan da suke gudana. Wallahi Allah zai tambaya gobe kiyama, la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah zai tambaye ku a gobe kiyama. Kowa ya shirya, yanda magidanci za a tambaye shi ‘ya'yan shi da iyalansa, to haka shugaba za a tambaye sa jama'arsa iya lardin da yake shugabanci. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Matasa su ji tsoron Allah, su yi kishin mahallinsu. Kar a sa transformer ku je ku sace wayan, a sa gulob ku je ku sace, a sa fal waya ku je ku karya ta ku yanke ta ku je ku sayar, a sa ƙarfe a nan ku je ku yanke, a sa wannan ku je ku sace, a sa injin na ɗago ruwa zuwa ga bohol ku je ku sace panel ɗin sola, sannan ku tona ku zare injin ɗin, ku je ku sayar, ku bar mutanen anguwa da cikin hali mai tsanani, alhalin shugaba ya sa. Ku ne yanzu kuma Allah zai tambaya gobe kiyama. Zamanto masu kishi, kar a tashi wata hayaniya ku ƙona kwalta, ku babbake ta da tayu, saboda haka ake a waɗansu wurare. Ku addinin musulunci kuke yi, addini ya tarbiyyantar da ku, ya nuna muku abin da ya dace da abin da bai dace ba. Ku daina abu kaɗan ku ƙona ɗan uwanku da taya, ku balbala masa wuta. La yu'adhibu bin nari illa rabbun nari. Manzo Allah ya haramta yi wa mutum azaba da wuta, ya ce kada ku yi, ubangijin bawa ne yake azabtar da wuta. Kada ku kuskura a riƙa kofin ɗin waɗansu mugayen ɗabi'u na kudu wanda ba su da tarbiya, ba su da addini. Mu masu addini da tarbiya mu ce za mu riƙa yin abin da suke yi. Wa kunu ibadallahi ikhwanan. A haɗu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Bayin Allah na cikin hali na ƙaƙanikayi, bayin Allah suna mutuwa a ƙauyuka, suna mutuwa a ƙauyuka, suna wahala. A ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda Allah ya ba su jibintan al'amuran waɗannan mutanen. Abun tambaya ne gobe kiyama. Na rantse da girman zatin Allah, wanda yake zaton Allah ya isan talaka baya kama shi, wallahi, wallahi mafarki yake yi, wallahi ruɗuwa ne yake yi, wallahi ya gyara kawai. Wani abu ma ya dace ka gudu ka bar shi ne kawai. A ji tsoron Allah, a gyara, a ji tsoron Allah. Shugabanni, mutanenmu na arewa a farka. Yanzu ga pipeline ɗin nan da ake yi na gas ɗin nan da zai haɗa da Kano ya je Nijar ya je ina ne, ya fa tsaya. Muna da gwamnoni na arewa, muna da 'yan house, muna da 'yan abunan senate, muna nan baka jin wani yana magana. Hanya Abuja nan zuwa abin har yau akwai hanyar Jos daga nan da ake yin shi tun lokacin Abacha, ana hawa gwamnatin da ta zo bayan shi ta dakatar, har yau ana gani. Baka ji ana kumfan baki, ana jajircewa, ana ɗamara, shuru kake yi.
Wallahi azim, da ‘yan kudu ne ko South East ko South South ko ina ne ake musu wannan pipeline ɗin ya tsaya a wannan, wallahi da kwansu da ƙwarƙwasonsu da shugabanninsu sai sun addabi ƙasan nan da yawan tarurruka. Amma mu wai muka zamanto amwatun ghairu ahya, ba mai magana. Wannan alherin gashi nan an dakatar da shi, wai mutum ɗaya fito ce ya dakatar da shi kuma an biya. Ana zaune ana tsaye. Ittaqullaha ta'ala, ittaqullaha ta'ala, ittaqullah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku yi wa al'ummanku faɗa, ku tasa ku ƙwato musu haƙƙinsu, ku tsaya musu, ku tsaya musu. Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Manzo Allah ya ce wallahi wanda baya nuna concern da damuwa da irin halin da ƴan uwan shi musulmai suke ciki, manzo Allah ya ce wallahi baka cikin su, baka cikin su. A ji tsoron Allah. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Allah Ubangiji ya nuna mana, ya nuna muku inda abin da ya dace ku yi, ku yi shi. Allah ba mu iko yi muku ɗa'a da biyayya da ladabi a inda kuka yi daidai, a inda kuka kauce Allah ba mu iko yi muku nasiha, ya ba ku ikon karɓa, ku gani ku karɓa. Wani ya zo ya yi wa Sayidina Umar wata rana, yana zaune a matsayin shi na khalifa. Sayidina Umar ya yi magana, wani mutum ya ce masa ittaqillaha ya amiral mu'minin, ya kai amirul mu'minin ka ji tsoron Allah, a gyara kaza da kaza da kaza. To irin ‘yan gefen nan suka taso suka ce kai, kaman amirul mu'minina ne zaka cewa ittaqillaha, kaman honorable his excellency zaka tsaya kana ce mai ya ji tsoron Allah. Sayyidina Umar ya ce na'am quluha, e ku faɗa mana ittaqillah, ku maimaita mana ita mu ji ta a kunnenmu. La khaira fina illam nasma'aha, babu alheri tare da amirul mu'minina in baya jin ittaqillah. Ku kuma talaka babu alkhairi a tare da ku in ba kwa yawan faɗanta. Shugaban da baya son jinta ba alheri a tare da shi, talakan da baya faɗanta ba alheri a tare da shi. Jama'a a gyara, a gyara. Ba wuta, abubuwa sun gagara fa, babu komai. Ittaqullaha tabaraka ta'ala fi sha'anil umma, fa inna Allaha sa'ilukum yawmal qiyamati amma star'akum. Allah zai tambaye ku kiwon da ya baku, ku kuma mabiya ku ji tsoron Allah, matasa ku ji tsoron Allah, ku daina a sa abu ku bi dare ku tsinka ku cire. Kullum sai ‘yan banga sun kama barayin transformer, barayin cable, barayin man transformer, kullum sai an kama, a sa a cire, a sa a sace. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Kowa ya ji tsoron Allah, ya san kabarin shi shi kaɗai zai shiga, kuma Allah zai tambaye shi gobe kiyama. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Allah nuna mana inda daidai yake ya bamu ikon aiwatarwa. Allah nuna mana kurakuranmu ya bamu ikon gyarawa kafin rai yayi halinsa. Allah yi wa ƙasar mu Najeriya albarka. Allah yi wa turbanta albarka. Allah yi wa ƙasarta da muke shuka albarka. Allah yi wa bishiyoyinta albarka. Ya yi wa duwatsunta da tsaunukanta albarka. Ya yi wa dabbobin da suke rayuwa a kanta albarka. Ya yi wa al'ummanta albarka. Ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda Allah ya damƙa musu amanan tsaro, Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah ya iya musu, Allah musu jagora. Masu yi daidai da kishi, Allah ya musu daidai, ya taimaka musu. Wanda ake haɗa baki da su, Allah tozarta su, Allah ƙasƙanta su, Allah Ubangiji ya wulaƙanta su, Allah Ubangiji ya kauda su daga al'umma da iyawarsa da hikimarsa shi Allah ɗin. Allah ya kwaranyo mana da alkhairi da arziki a duk inda muke. Allah ya sanya wannan fitinun su zamanto sun ɗauke yanda ake ruwan sama a ɗauke. Allahumma amin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.